Kai na zaɓa, kai min tarba, ka haɗa da maraba, kai ne farin ciki na, ka saita na. Kai ne.
Samira, fetur kike zuba kanki? Kashe kanki zaki, mahaukaciyar ba Alhaji.
Na san cewa ke musulma ce kuma mai ilimin addini. Kin san hukuncin wanda ya kashe kansa ne?
Alhaji, Samira za ta kona kanta, ka taso don Allah.
Ke, ke, bari mana.
Ki haƙuri Mami, ba zan iya jure ganin Imran yana rayuwa da wata ba ni ba.
Ki kona kanki.
Ki buɗe na ce. Ki buɗe. Ke, ƙofa a rufe take.
Ke, Samira, me haka?
Me haka?
Me haka? Ke Samira?
Kuskure ai na riga na aikata shi tunda har na fara son ka Imran. Ina taya ka murna, za ka zama ango nan ba da jimawa ba. Za ka auri muradin ranka.
Ba ki bari, wai me haka ne Samira? Samira!
Ashe da ma ka damu da ni har haka? Ka faɗa min, so na kake ko tausayi na kake?
Ke, karki kona kanki, ba mu ba ne iyayenki, sun toki muka a gidan reno. Alhaji, ka ga mata fa ba mu ba ne iyayenta.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, Ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Hello, Ramadan Booth, don Allah ka same ni a gidan zu yanzu yanzun nan. Muna da taro ne akan El Rufa'i. Yawa, Rayya, kina ina ne ina ta jiran ki? Yau ne fa taron mu na El Rufa'i ɗin nan. Me zai hana ku taho da ita mana? Wato ina ganin tunda Surayya ba su zo ba ko? Ina jin gara mu fara. Wa alaikum salam. Dahiya.
Ni fa kana ta magana El Rufa'i. Baba Dan Audu, ni fa ka san harkar siyasan nan ba fiye zage mata ne ba.
Ni ma dai haka na faɗa.
Ku kwantar da hankalinku. Ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta El Rufa'i Data Link. Tabbas, El Rufa'i Data Link, kamfani da babu kamar sa. Ina ma abota amfani da yanar gizo. Kuna da buƙatar data mai inganci da network wanda babu irinsa? Ku garzayo kamfaninmu na El Rufa'i Data Link. Ku sauke manhajar El Rufa'i Data Link a Play Store ko Apple Store domin more data cikin farashi mai rahusa.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas, sai godiya.
Mini ko aje a saka min sarka ki ko za a kashe ni da so na ki dai zan farka. Ni ke ɗai na sani so na ki ne yi min sarka mai raba ni da san ki zuciya sai dai Allah. Har raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni. Har raba ni da zaɓin raina guda wayo wani.
Daddy, da gaske ne ba ku ne iyayena na asali ba? Daddy, me yasa ka bani na sha wahala har haka? Akan abin da kake da damar bani.
Amana.
Daddy, yanzu da so kake yi sai na mutu. Sannan ka zo kan gawata ka faɗa min cewa laifinka ne ya sa na mutu. Mommy, me yasa kika bari na sha wahala har haka? Me yasa, Mommy?
Gaskiya ne ba mu ne iyayenki na gaskiya ba, ɗauko ki muka yi a gidan marayu. Kamar yadda kika ji Inna ta faɗi dalilin da ya sa ta sauya Imran daga asibiti. Tun daga wannan lokacin ban sake haihuwa ba. Mun ji tsoro ne ni da Alhaji saboda Hajiya kar ta ƙara yi mana magana akan jikarta. Saboda irin wahalar da muka sha a baya kafin in samu haihuwar ɗa ɗaya tilo. Sai muka shirya muka ce mun yi tafiya. Muka nisanta daga nan muka je muka ɗauko ki a gidan marayu. Sai da muka daɗe muka dawo. Shi yasa babu wanda ya san ba 'yarmu ba ce ke. Kuma ba mu taɓa gaya kowa wannan sirrin ba.
Mun yi niyyar riƙe wannan sirrin har abada wanda ko da ke ba za ki sani ba. Shi ne dalilin da ya sa muka ƙi bayyana wa kowa.
Shikenan, masifa ta dawo sabuwa. Yanzu fa shikenan sai a ce sai na aure ta ko? Wallahi ba zan aure ta ba. Ni iya Hairana kawai nake so.
A wannan ahalin ne kaɗai na taɓa jin canjin iyaye da 'ya'ya a lokaci guda har guda biyu. Imran, ji kake kamar a mafarki ko?
Mamana. Ban so haka ta kasance ba. Na ɓoye wannan sirrin ba don komai ba, don in faranta miki a duniya. Ki yafe mu, kuma ban so kika sani ba.
Ba komai Daddy, kana da gaskiya, ka yi abin da ya dace.
Ni jina nake kamar bana raye.
Mamana.
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma. Kuma yunwa abinci ma baya ciwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa.
Wallahi ba na son ka a yanzu.
So da dama mutanen da muke nuna wa soyayya ba su ne suke nuna mana asalin soyayya.
Rana.
Wanda ba ma tunani shi zai nuna mana soyayya. Mu amfani da
Amma kai matakin da kike guduna.
No, ba haka ba ne.
What crime did I commit da ba za ki iya yafe min a wuce gurin ba? I made a mistake, I know. Kuma tun da har na yi kuskure kuma na gane, to a tunanina ai ya kamata a ce kin yafe.
Haka ne. Look.
Bai kamata a ce wai ni na kaskanta a kanki ba. Hakki ganna a guri ki wani wuce. Kina sanda? No. Menene a ciki? Yanzu ba ku kuskure da yawa ana yi kuma ana iya gyarawa a dawo a ci gaba da rayuwa. Na tabbata idan har yanzu misali kika yafe mun kika bani dama, kuskuren da na yi ba zan sake maimaita irin kuskuren ba. Me yasa ba za ki yi haƙuri ba? Ki karɓe ni a matsayin wanda za ki so ko?
Look, yayi Alami. Abin da nake so dan Allah, ina so ka manta da ni. Ka ɗauke ni tamkar sauran ƙannenka da ke cikin gidan nan. Okay?
Yeah. Yeah, I got it. Yeah. Ki yi haƙuri. Insha Allah. Believe me and believe you me, you know. I will never ever utter such word again. Kin ji? Ki haƙuri, ba zan sake furta maki irin kalma haka ba. And zan ɗauke ki yadda kika buƙata. In Allah ya yarda. Ki haƙuri. And You can go.
Thank you.
Yeah.
I wish you all the best.
Ban zaci haka ba. Ban taɓa tunanin wannan abun a zuciyata ba. Kin ci amanata. Kin cuce ni, kin zalunce ni. Dan me zaki gaya mata wani sirri?
Ni kake gaya ban maka adalci ba? Na ce ni kake gaya ban maka adalci ba? Ta goma ce Samira ta rasa rayuwarta akan ɗan da bai fi wata ɗaya ko biyu da saninsa ba.
Ke a naki tunanin da rashin hankalin kina ganin cewa za ta iya ƙona kanta?
Za ta ƙona mana.
Ƙarya take, ba ta ƙona ba, ta fi sanin abin da take. Saboda kawai wauta irin naku na mata da yake.
Alhaji, ai Imran ɗanka ne ko?
Da wani ido zan kalle shi? Da wani ido zan kalle shi? Da ni da kai muka gansu tare a asibiti. Yanzu in ce masa an fasa, ya zama son zuci.
Ai baka sani ba. Ka san kana da ƙarfin iko a kansa. Duk abin da ka gaya mai zai yi, sai ya auri Samira ko kuma a fasa wancan auren.
Okay. Good. Naki tunanin kenan? In zama tsohon banza? Mutane suna ganin da daraja da girma, sai in zo in ce a'a. Never. Never. Over my dead body. Ba zai ba.
Alhaji, wannan ba rashin adalci ba. Ka duba ka ga halin da Samira take ciki.
Ma fara ba sun ki babu ranar denawa.
Alami. Yes, Dad.
Babu abin da zan ce ma illa in ce Allah ya maka albarka.
Amin, amin, Dad.
Duk gidan nan kowa ya tabbatar ka yaro ne mai biyayya. A sani na ban san wani abu da na sa ka ko na baka umarni ka ƙi ba. Na haka biyayya ka ta kai biyayya.
Thank you, Dad.
Ina yi maka fatan Allah ya sa wannan biyayya taka ta zama sanadiyar shigar ka aljanna.
Allahumma amin.
Na san ni na kawo shawara game da kai da Hairana kan haɗa ku don a yi zumunci da sauransu. Kuma daga baya dai wasu abubuwa suka faru waɗanda dole ta sa zan ɗau wani mataki wanda ban dai san yadda za a kalle shi ba. Ina son in gaya ma cewa magana aurenka da Hairana ni na ce a yi shi, kuma yanzu na ce an fasa.
Amma Alhaji.
Imrana, duba da yadda abubuwa suke faruwa, suke tafiya, to ina so ka yi haƙuri da abin da za ka ji zan gaya maka. Ina son za ka auri Samira.
Samira kuma baba? To ina auri Samira, ita kuma Hairana ka je ka yi magana da
Hairana duk za ka haɗa ka aure su.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali.
Ita zaɓinka ce. Ita kuma Samira zaɓin iyayenka ne.
Mata biyu, mata biyu?
Ƙwarai. Kuma na san za ka yi biyayya ka karɓa. Kuma ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara da Allah ya rubuta.
Kar ka yi magana, ka karɓi wannan ƙaddara kawai ita ce su su biyun za ka aura.
Okay, Dad. Consider it as done.
Okay.
Ba komai. Na karɓa. Kai ne dama ka fara cewa in aure ta, kuma yanzu ka ce ka dole kana da dalilinka. Kuma na tabbata babu wani zaɓi da za ka yi min wanda zai cutar da ni. Saboda haka babu komai. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin.
Duk wanda Allah ya haɗa ta da shi, Allah ya sa ita ma ya zame mata mafi alkhairi.
Amin.
Komai.
Su ma can Imran ɗin, in kuka ji irin yanayin da ake ciki, yanzu fa aure biyu zai a lokaci ɗaya. Bayan ita Hairanar da kuma wata. To kun ga ashe tun da kuka ga an ce a barin, akwai dalili, kuma muna fatan Allah ya sa hakan shine ya fi zama alkhairi. Wannan shine abin da za a yi. Kun gane ko?
Hayye! Bas! Ana yi wallahi muna jin daɗi.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali, yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali.
Me yasa rayuwa take ƙwallo da ni haka ne? Sai yanzu da nake tunanin matsalata ta kau, na samu abin da nake muradi. Rayuwata za ta ɗau saiti, sai kuma wata matsala ta sake kunno kai. Yanzu ta yaya zan iya fuskantar da Hairana da wannan batu? Ba zan iya jure rashin ki ba, Madami. Samira, ba ki min adalci ba. Me yasa za ki shigo rayuwata ki tarwatsa min farin ciki na? Haba Samira, da wannan baƙin raɗaɗin da nake ciki a rayuwata, Allah har gwanda a ce na kasance na samu Madami a yanayin da nake na baya. Na yi da na sanin saninki a rayuwata, Samira. Ba zan yafe miki wannan abin da kika mun ba. Mata biyu a lokaci ɗaya? Ina, ban shirya wa hakan ba. Wannan wace irin ƙaddara ce ta same ni? Yanzu ya Hairana za ta kalli abu? Tsoro nake ji kar ciwon zuciyarta ya tashi silar haka, kuma na zo na rasa ta. Ba zan iya jure hakan ba. Ba zan iya jure rasa ki ba, Madami. Ba zan iya jure rasa ki ba. Wato, ni abin gaba ɗaya, Abba, wani iri nake jin sa. Abin ne ya sa ni a cikin wani irin kokonto.
Na'am.
Abba, muna soyayya da Hairana, lokaci ɗaya a zo a ce Samira, ni ba son Samira nake ba. Wallahi ban taɓa son Samira ba. Ko a baya lokacin da ta zo tana ta abubuwanta, ni ba son ta nake ba. Ni ba na cikin hayyacina ne. Tunda na dawo hayyacina kuma na ji ba zai yiwu ba yadda za a yi. Kuma yanzu sai da muka zo na samu mun daidaita da Hairana, mun fahimci juna, iyaye sun yarda da ƙyar, kuma wai sai a shigo da maganar wai sai dai na haɗa da Hairana da Samira na aure, Abba. Wallahi duk abin da take yi duk tana sane, na rantse da Allah duk makirci ne. Wai za ta kashe kanta, za ta yi mai, wallahi duk makirci ne, na rantse da Allah. Kawai na ta hana ni zaman lafiya ne, ni ban san me matsala ta da ita ba. Wallahi ba na son ta, Abba.
Yanzu abin da za ka yi, Imrana, ka san komai Alkur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun faɗa. To Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce mana tana yiwuwa ku so abu ya zama ba alheri ba, tana yiwuwa ku ƙi abu ya zama alheri ne.
Kuma ya rufe ƙofa ya ce ku ba ku sani ba, ni na sani. To tun da ba kai ka nema ba, da kai ka nema sai mu yaƙe ka. Amma tun da ba kai ka nema ba, abin ne ya neme ka. To farko abin da za ka yi yanzu, addu'a zan gaya ma abin da za ka riƙa yi, amma kar ka bijire, ka yadda a yi, tana yiwuwa wata gwaninta ce ta Allah a ciki. Idan wannan addu'a da kake za ta yi tasiri, in alheri ne zai ɗore, in ba alheri ba ne zai kau.
Ba damuwa.
Eh, abin da ya kamata ka yi kenan, amma ba a bijirewa iyaye, tana yiwuwa sun hango abin da kai ba za ka iya hangowa ba.
To ba damuwa.
Kar ka bijire musu, ka yi ma iyaye biyayya, insha Allahu ba abin da zai faru.
To na gode.
Ka ƙoƙarta ka yi musu biyayya. Insha Allahu za mu ci gaba da yi maka addu'a. Allah zai canza mana lamari.
Amin, amin, amin.
Eh, tana yiwuwa wani abu suka hango wanda kai ba za ka iya hangowa ba.
To ba damuwa, ba damuwa. Na gode sosai.
To madalla.
Yau ga saƙo na za a shigo da shi.
Allah ma albarka. A ba komai wallahi, Allah ya saka.
Na gode.
Mun gode.
Yawa, to shi Zan tafi.
Allah ya yi albarka. To madalla.
Yawa, To ba damuwa.
Ka gaida mutan gida. Madalla.
Yawa.
Ana ta magana auren su Hairana, amma ni kawai gaba ɗaya an mamai da ni wani galmaho, an jefar da ni a kwandon shara. To wallahi ba zai yiwu ba. Eh, in ta yiwu Allah ya tsina. Allah in ta kama mu wular da alhajin nan ma ya dai mu wular da shi. Amma wallahi sai an yi aure na wannan lokacin. Eh, ana ta mai wani abu amma gaba ɗaya ya ma ki ganewa. Kai ba zai yiwu ba fa. Bari kawai ka gama, bari ina zuwa, ina bari ka ga yanzu zan yi tunanin abin da ya kamata. Shikenan. Ina zuwa, ina zuwa.
A'a. Me yake faruwa ne? Lafiya na ganka kai shiru?
So ne ba damuwa.
Wato madami, ta akwai damuwa ne wallahi.
Damuwa kuma ta me?
Wallahi wani matsala ne yake shirin faruwa. Na kasa gane.
Subhanallahi. Wani irin matsala?
A mafiya yawan lokuta sai kiga sai abu ya taso, kana tunanin ka yi solving ɗin problem ɗinka. Sai kiga wani abu sabo ya taso wanda yake nema kuma ya dagula maka lissafi.
To. Ina jin ka.
Dama a gida ne game da maganar Samira. Aka zo min da wani abu. Abin da duk wani iri babu daɗi.
Imran kenan. Yanzu akan Samira ne kake ɗaga hankalinka?
Akan ta ne wallahi. Wai kina ji?
Dadi ya riga ya yi min bayanin komai. Kuma bayan nan ma kar ka manta lokacin da nake waya da kai duk na ji abubuwan da suke faruwa.
Kin san me yake faruwa?
Duk abin da ya faru da wannan kururuwan da duk abin da ya faru ina jin ka.
To amma naga, to ya kika ji abin naga kuma babu damuwa a tattare da ke. Ni tun daga lokacin na shiga cikin wata iriyar matsananciyar damuwa na kasa gane kaina, ke kuma na ganki ba wani damuwa a ranki.
Saboda na riga na ji komai. Ai mantawa kai baka kashe wayar ba. To duk abin da yake faruwa na sani. Saboda me zan ɗaga hankali na? Hello? Hello?
Da Samira. Samira kuma baba? To ina aure Samira, ita kuma Hairana ka je ka yi magana da Hairana, duk za ka haɗa ka aure su.
Amma ka san menene? Yarda da ni da san da kake min, shi yasa na danna fushina. Kuma ina da yaƙini, na tabbatar da cewa ko da duk matan duniyan nan za su dawo, ba za ka taɓa bari wani abu ya same ni ba ko ya taɓa mutuncina.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Kuma na san ba za ka taɓa son wata sama da ni ba, kuma ba za ka taɓa fifita wata ba sama da ni. Ina da yaƙini akan haka.
So ne na yi kamuwa.
Madami. Wannan fa ba ƙaramin abu ba ne ba. Ba ki san wace ce Samira ba. Wata iriyar buɗaɗɗiyar yarinya ce wallahi. Ina jiye mana tsoron abin da ka iya zuwa kuma ya dawo.
So ne ba damuwa.
Na ɗau wannan a matsayin ƙaddararmu, saboda wannan ita ce rayuwa. Kuma na san Allah zai iya jarabtanka daga wancan ka koma wancan, duk domin ya gwada ƙarfin imaninka.
So ne ya yi ɗarsuwa.
Idan har muna son mu kasance tare, to wannan mu ɗauke shi duk ba wani abu ba ne ba.
So ne na yi kamuwa.
Bayan duk abubuwan da suka faru, yanzu za ka iya kaucewa umarnin mahaifinka ka ce ba za ka auri Samira ba? Abin da nake so da kai Imran, ina son mu karɓi wannan a matsayin ƙaddara.
Ban ma fara ba. Kutubu Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kafin mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, Za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maraɗi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena, haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta haɗa.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 Data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar kulla zumunci mai armashi.
Amma kuma yanzu lokaci ne da za mu yi murna, mu yi shewa, mu yi duk abin da muke so na farin ciki.
Gaba duk ba abin da muke yi ba, ai ta tayi, ai ta tayi akan abu ɗaya, kuma abin da yake samu. To amma yanzu lokaci ne da za mu yi shewa, za mu yi murna, za mu yi tafi, saboda komai ya zo ƙarshe. Baki da labarin cewar yaya ya yadda da auren Hairana da Imrana, za a yi auren? Ba za ki gane ba, bara miki lissafi. Matsalar mu ai mutum biyu ce, Hairana da kuma Alhaji. To yanzu da kansa ya yadda Hairana za ta bar gidan nan, za ta tafi aure. Tana tafiya, matsala ɗaya ta rage mana, Alhaji ba shi da wahalar samu. Mun gama da Hairana ta fice, shi kuma idan muka dirfafe shi, gaki gani, ai sai dai a ce masa sorry, sorry yayi Bashir. Kin gane abin da nake nufi a nan? To a nan ne za mu kitsa duk abin da muke so mu yi, kuma sai mun kai shi ƙarshe. Haba, ai idan kika ji biri yana wutsul-wutsul, ai a hannun mata yake. Idan ya zo hannun maza kuwa, kashinsa ya bushe.
Imran. A yanzu kam a cikin zuciyata na samu kwanciyar hankali da farin ciki, tunda har ina da damar mallakar ka. In so ka a cikin zuciyata, in dinga ganin ka a kusa da ni a koda yaushe. Iya wannan kaɗai ya ishe ni farin ciki tsawon rayuwata.
Kin gama, zan iya tafiya?
Ba za ka ce wani abu ba?
Ba ni da wani abu da zan ce.
Shikenan, sai ka dawo.
Allah ka yaye mana soyayya na cusa kai.
Sannu da zuwa.
Yanzu ku tsakaninku da Allah rayuwa ta yi muku daidai? A ce mahaifinku na sama, ina sama, ku kuna sama?
A'a, rabu da su, ku zauna a haka. Me ya rage kuma? Me ya rage muku kuma? Ai ba abin da ya rage. Yanzu ku dan Allah dan Annabi, me kuke so ku zama a cikin wannan rayuwa taku ta duniya? Yan Sani, dan Allah dan Annabi, ba za ku hankalta ba. Duk fa abin da kuke yi, da wanda na sani, da wanda ake gaya min, da wanda nake gani, ina duk fa na san fa abin da kuke ciki. Kyale ku kawai ne wallahi.
Wallahi baba, Zainab ƙarya take mana, yaushe ta gama muna sai da sigari?
Kada Allah ya mana shi.
Sigari fa baba. In kuma ina mu ina sai da sigari.
Ita ce za ta yi muku ƙarya? Ƙarya za ta yi muku?
Yanzu dan Allah dan Annabi, ku a rayuwar nan taku so kuke ku zubar min da mutunci a idon duniya. Kun taɓa gani na da wani ma wanda yake shan sigari ma tare da ni? Rannan fa sallama fa aka yi fa a gidan nan, wai aka ce wai a ba da sigari a nan gidan, mustahil fil bait haƙi. To wallahi tallahi, bara ku buɗe kunnen ku ji sosai. Wallahi na san yadda zan da ku, tunda duk hanyar da na bullo muku, an bullo muku ta nan sai kun karkata ta nan, muku da zan muku ne a rayuwar nan. Wallahi na san yadda zan da ku. Kar ku ga na ja na ƙyale ku, ko da kuka zama 'ya'yana na ciki na, wallahi na san hanyar da zan bi da ku.
Yo ani ba abin da zan ce Alhaji, sai dai in ce Allah wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya gani gida. An dai ji haushi wallahi.
Ai ko ba zai lalace ba.
Hairana, kin yi matuƙar bani mamaki wallahi. Wai wadda kike matuƙar so ne zai yi aure zai haɗa ki da wuta? Kuma baki birkice masa ba?
Zainab kenan. Ba za ki gane ba ne ba, duk yadda na kai da kishina da wani abu. To matuƙar ina son in zauna da Yaya Imrana, in dai ina son in zauna da shi a inuwa ɗaya, to dole sai na yi haƙuri da wannan ƙaddara. Shi ma ba haka ya so ba. Matuƙar ina son in yi rayuwa da shi mu zauna a inuwa ɗaya da Imran, to sai na yi haƙuri kuma na riga na ɗauki wannan ƙaddarar da Allah ya tsara min.
Tun da kika san hakan za ta kasance, yanzu wani mataki ne kika ɗauka ko kuma wani shiri ne kika yi?
Zainab kenan. Shiri? Ba wani shiri da na ko kuma wani mataki da na ɗauka. Kawai abin da nake so, ina son ki min fatan alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya.
Wallahi kin bani mamaki Hairana. Ga ki kaman wayayyiya, amma har yanzu baki waye ba.
Zainab kenan.
Wai ni kam wacce za a haɗa ki da ita ba ita bace wadda kika bani labarin ta?
Labari kuma?
Eh mana, wacce kika ce min ta zo har gida, ta zo ta miki abin da ta ga dama har cikin gida har cikin ɗaki?
Haka ne, Samira ko ita ce?
Amma a lokacin ma ta san babu aure tsakaninta da Imran ta miki haka, bare kuma yanzu da ta san akwai aure tsakaninsu? Amma yanzu me kike tunani idan ta gane akwai bambanci tsakaninki da ita? Hairana, bari in faɗa miki. Wannan yarinyar na tabbatar miki duk hanyar da za ta bi ta raba ki da Imran, wallahi sai ta yi. Za ta yi ƙoƙarin ta cire soyayyarki daga zuciyar Imran, sannan kuma ta dasa masa ƙiyayyarki. Za ta yi ƙoƙarin tarwatsa miki farin cikinki, sannan kuma ta yi ƙoƙarin raba ki da Imran. Saboda ta san ke yake so, ke yake ƙauna.
So ne ba damuwa.
Ke kin taɓa ganin waɗanda suke ganin tsintuwa a ƙasa suke rige-rigen ɗauka, ɗaya ya ɗauka ɗaya ya bar wa wani?
So ne na kamuwa.
Don haka Imran naki ne, kar ki yadda ki ba da ƙofan da wata za ta ƙwace miki shi. Ko da ba ki son abu, kika fahimci yana son abun, to ki yi ƙoƙarin ke ma ki koyi abun don ki faranta masa.
Zainab, na gode. Wallahi ni kaina da kika gani a tsorace nake, wannan yarinya kamar mai aljanu, kamar tana da taɓin hankali wallahi.
Kar ki sake nuna wa kishiya kina tsoronta. Duk lokacin da kike nuna kina jin tsoronta, to a lokacin ne ita kuma za ta yi ƙoƙari ta ci galaba a kanki. Shikenan, ni dai kawai ki kwantar da hankalinki, na tabbata akwai lacca a nan gaba. Allah ya kai mu lokacin.
Amin. Na gode Zainab. Allah ya saka da alkhairi. Duk lokacin da abubuwa suka shige min a duhu, in dai kina kusa da ni, to insha Allah za mu samu hanyar da za mu warware su.
Allah ko?
Eh.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Alami. Zauna za mu yi magana. Alami.
Mom.
Ka yi haƙuri. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Allah yana sane da kai.
Allah, ba wani abu kuma ya wuce, tunda ai kin san wani baya auren matar wani, wani baya haifar ɗan wani. To Allah ne bai matata bace ba, ba wani abu wanda ta haɗu da shi Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa albarka a cikin zamantakewarsu. Sai ina so don Allah wannan abun kar ya dame ki, kama ki saka a ranki wani ya fahimci cewa mun ji rashin daɗi da abin da aka yi, hukunci ne na Allah, ba matata ba ce ba. Kuma in kika kula, from the beginning ni ne mai matsala, ni ne na janyo da abin da ya faru. Duk da haka Allah ya kaddaro na cutar da ita, na yi mata abin da bai dace ba, amma rinta na yi, which is disrespect to a woman. To na yi. To kin ga ya kamata a ce laifina ne, ni na janyo hakan ta faru. Kin gani bai kamata muga laifinta ba.
Alami, baka cutar da Hairana ba. Wallahi Hairana ita ta cutar da kai. Domin ko ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan yanayin ba sai ta dalilin ta yanzu. Yanzu da kwanaki can wannan faɗuwar da kai, Al'amin, da Allah ya kawo da ƙarar kwana ka rasa ranka. Shi kenan ni idan na rasa ka me kake tunani? Ina zan sa rayuwata? Duk fa dalilin ta ne.
Haka ne, amma ki haƙuri, yanzu ba gane ba, ai ba rasa rayuwata ba. Kuma abin da ya faru wannan wani abu ne tunda farko na ji uwa ni ba ta yi min ba, kuma ƙarshe Allah ya jarabce ni da santa. Kin ga wani abu ne na ikon Allah. To ba dai wani abu. Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Shikenan.
Kuma ya wuce.
Na sani. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Imran, har yanzu baka ce min komai ba.
To Samira, me zan ce miki? Ba ni da abin da zan gaya miki.
Dama wata alfarma nake so ka mun. Ka taimaka ka bani dama don Allah. Ko in nuna maka soyayya ta a bayyane.
Kin ga ita fa soyayya ko? Ba fa alfarma ba ce. Yanda ka nuna halayyarka a gurin mutum da ɗabi'unka su suke nuna wa zuciya wanda ya kamata a ce ta so. Zamantakewa kuma ita ce wacce take tabbatar da haka.
So ne na kamuwa.
Saboda haka kawai ki gyara, ki yi abin da ya dace. In kika yi abin da ya kamata ba wanda ba zai so ki ba. Kyautatawa da yin abubuwan da za su sa zuciya ta kwanta har ta ji tana son mutum yi ake yi, ba alfarma ba ce. Ni ban san alfarma a so ba.
Imran, ina fatan ka zama miji na gari a gare ni.
A magaji. Ya garin, ya aiki?
Ya labari?
Wallahi alhamdulillah.
Wato a gidan nan na fuskanci kana ɗaya daga cikin masu ɗan tunani da hangen nesa.
Gaskiya ne.
Akwai wani ɗan al'amari mai girma da ya taso, sai na ce ya kamata in saka ka a layi.
Masha Allah, ai na san masoyina ne kai.
Ka gane ai. Akwai wani bawan Allah da ya shiga min hanci da kudindina, na tsane shi. Wallahi ba na ƙaunarsa. Ka gane ko?
Eh, ina jin ka.
To shine nake son mu haɗa kai da kai, amma bakinka ƙanin ƙafarka.
To yanzu dai wane ne wannan, kuma me kake so a yi masa?
Ah no. Ba sai na gaya ma kowa ba, kawai dai abin da nake buƙata shine ina buƙatar ƙwararrun makasa.
Kisan kai za yi?
Tun yaushe. So nake ka je ka samo min jigajigai marasa imani. Sharp shooter. A ina za a same su?
To yanzu gaskiya akwai waɗanda za a yi musu magana a nan bayan unguwarmu suke. Tun daga kashe sau suka samu promotion kashe ƙadangaru, yanzu ina gaya ma sun samu capacity har kashe mutane.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki, ko kasalar jiki, ko riƙewar gaɓoɓi, ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri, ko yawan faɗuwar gaba, ko kuma fitsari mai zafi, ko fitsarin akai-akai, ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala, ko fitar farin ruwa, ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Yes, El Rufa'i Data Link.
Da El Rufa'i Data Link kaɗai nake gudanar da al'amuran rayuwana na intanet.
Domin samun sauƙin more data cikin sauƙi, maza ku garzaya ku yi amfani da El Rufa'i Data Link, ɗaya tamkar da dubu.
Sa. Wow! El Rufa'i Data Link. El Rufa'i Data Link kuma?
Yes, El Rufa'i Data Link.
Sa, ƙwarai kuwa, El Rufa'i Data Link shine na ɗaya.
To, daman da El Rufa'i Data Link kuke amfani shi ne kuka bani a baya?
Ai a wannan zamanin duk wanda baya amfani da El Rufa'i Data Link an bar sa a baya.
Shi yasa a kowane lokaci zaki riƙa gani na cikin farin ciki.
Tare da walwala.
Wani abun ban sha'awa da datar El Rufa'i Data Link, da zarar ka buɗe application ɗinmu nan take kana da kyautar MB 200.
El Rufa'i Data Link.
Shi ne na ɗaya.
Mu ne gangariya data lamba ɗaya.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko suna na Malam Tasi'u mai maganin aljanu na Muradi wanda aka sani da ɗan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamo, sannan akwai na gado, sannan akwai da tura mutum shi ne ake, sannan akwai aljani namijin dare wanda ake hana ɗaya mata arme, yawanci za a ga bai bar mace ta arme. Wata kuma zai bata ta arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne, zai hana ta haihuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan al'amuransa na ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. Yanda al'amura na yake, ko a fili ko ta waya, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wanda yake ma ciwo. Matuƙar ka riƙe wurin, zaka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani haka ne al'amuran yake. Sannan kamun in fitar da iska sai na sa ya kwashe ajiyar da ya ma mutum a jikin shi, sannan in kora shi ya barka har abada insha Allah.
Kuma duk inda kake a faɗin duniyar nan, da izinin Allah zan raba ka da shi kai tsaye ka samu waraka insha Allah. Mutane sun sani haka ne lamura na yake. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri. Da sun zo Ramfon Iskadiri sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Kwanne kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, wajen masallacin Juma'a Sabo, daidai gidan fiya wuta Zinda. Da ka zo ne ka kira lambar mu ko ka tambaya da Malam Tasu, za gwada ma inda muke insha Allah. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalla, titi na Maraɗi Kwalla wanda ya nufi Tarne, ka je Tudurwa, sai ka je inda hanya ta raba huɗu, za ga akwai rumfa ta karawar, sai ka kira mu ko kuma ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, za a gwada ma inda muke da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, police station ta Rimin Keɓe, da ka zo nan sai ka kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke kuma a garin Katsina za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Da ka zo nan sai ka tambaya da Malam Tasu Dan Gado, insha Allah za a gwada ma inda muke.
Ga malamin malamai, ba wai da zuga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane.
Wane ne wannan kuma me kake so a yi masa?
Ah, no. Ba sai na gaya ma kowa ba, kawai dai abin da nake buƙata shine ina buƙatar ƙwararrun makasa.
Kisan kai za yi?
Tun yaushe? So nake ka je ka samo min jigajigai marasa imani. Sharp shooter. A ina za a same su?
To yanzu gaskiya akwai waɗanda za a yi musu magana a nan bayan unguwarmu suke. Tun daga kashe sau suka samu promotion, kashe ƙadangaru, yanzu ina gaya ma sun samu capacity har kashe mutane suna yi.
Ɗan halak nake, kin ga ai dole na cika alƙawari na. Na yi alƙawarin zan so ki in dai da numfashi na. Kuma ko na mutu da shi zan kwanta cikin kabari na. Ni ina ji ma zan rayu da ke kafin wa'adina.
Ina alfahari da
Na gaza in yi tsayuwa, na gaza yin zama, na gaza tafiya, na gaza kwanciya. Ban iya shan ruwa ko da ƙishin kuma, kuma yunwa abinci ma baya ciyuwa. Rana ta zam dare, dare kuma safiya. Haske ya zam duhu, komai bai ganuwa. Zuciya na bugu kamar za ta yi tsayuwa. Lallai so al'amarinsa ya wuce damuwa. Na shiga damuwa mara misaltuwa. So ne ya saka ni ya zan yi da rayuwa. Ba laifina ba ne ba, so ne ya yi ɗarsuwa. Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa. Kar ku ga na zaƙe, so ne min amo. Ya yi min roƙon da ba zai yi na fita ba. Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta tunatini. Shi so an faɗi yana sanya hawan jini. To yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani? Ba komai tun da so ne ban damuwa. So ne ba damuwa. So ne darsuwa. So Ne na yi kamuwa.
Mogi Mix.
Wanda bai so ba zai san ciwon da yake raina ba. Wanda ke yi zai gane ko da ban yi furtawa ba. Na san irin ciwon da kike ji ban manta ba. Share hawaye.
Yanzu dai gashi zaki samu abin da kike muradi, Samira. Kawai abin da zaki shine ki ƙoƙarin yadda zaki ya fara sanki.
Fili kenan. Bayan aure duk wannan zai wuce. Komai zai wuce. Duk duniyar nan babu wanda ya dace ya mallaki Imran idan ba ni ba. Don haka kawai ki sa ido ki kallo, Hajiya.
Kina da babban aiki, Samira, domin kin jefa kanki a cikin wahala. San masu wani kuma ƙoshin wahala.
Ki zuba ido kawai ki kallo.
Kun ga kun yi kwana biyu ba ku ganni ba.
Eh.
To ina nan ina sanar da ku, na zo muku ma yanzu ne da wani sabon deal.
Deal?
Eh.
Na abinci ne?
Tsaya ku saurare ni.
Aha, muna ji naka.
Magana ce wacce za ku ƙaru, kuma ni ma kaina zan ƙaru.
Kai ɗan daba ne. Me ka zo da shi?
Kisa nake so a yi.
Ke? Kisa?
Mu yan daba ne.
Okay.
Eh? Me ka ce?
Kisa nake so a yi.
Wa za a kashe ba?
Ku jira wannan lokacin da mu zo mu yi muku magana. In muka gaya muku ko wane ne tukuna sai ku je ku kaddamar masa.
Yanzu yana ji ina gani. Wai Hairana gidan wani za ta tafi. Wani za ta aura kenan? No, it can't be possible. Hello?
Ai hanya ɗaya ce kaɗai ta rage gare ka na mallakar Hairana. Hanya ɗayan nan ita ce idan aka kawar da Alhaji Bashir, yayana. Kawar da Alhaji Bashir shine kaɗai abin da ya rage a cikin rayuwa wanda zai sa ka mallaki Hairana, ni ma kuma ya zamo cewar duk wani abu ya koma hannuna. Kar ka manta, a family ɗinmu shine kaɗai mutumin da yake gaba da ni, kuma daga shi sai ni. So da a lokacin da aka ce an kawar da shi, duk wani komai na harkoki zai dawo hannuna. Daga nan kuma sai yadda na ga dama, sai yadda na sarrafa. Ita kanta Hairanan za ta komo ƙarƙashin kulawata ne, don ba ta da wani sama da ni. Kaga duk abin da zai faru daga wannan lokacin nan zai faru. Dama na taɓa cin amanarka? Bari in gaya maka. Ni kaina idan aka yi haka shine salamata, ita ce fitata. Da wannan zan yi amfani domin in ribaci duk wasu abubuwa na rayuwar duniyar nan da ake ribata. Idan har ban yi haka ba, to babu wani abu da zai zo min. Don haka kai Hairana kake fako, ni kuma gaba ɗaya dukiyar ma nake so ta dawo hannuna. To kaga na fi jin daɗi kowa ya yi, na fi kowa jin daɗin idan hakan ta samu. Na alƙawarin ana yin haka za a ɗaura maka aure da Hairana.
Kai yanzu in ce ma ka je ka ɗebo min jajayen wayoyi? In ce ma ka kawo min jajayen wayoyi, ka je ka ɗebo min waɗannan da Allah kamar 'yan daudin?
Hey, look at my wuya, kalli wuya na.
Kawai dai in ba su aiki, don haka kawai me abin da za a buga a kwashe.
Muna so ka faɗa mana sunan wane ne wanda za a kai shi?
Ubana ne.
Eh?
Yes, you can.
Baba naki za a kai shi?
A to Shi kansa?
Ko kanka kace mu kashe ma ka biya mu, sai mun kashe ka.
Kashe shi ɗin dai, ku je ku kashe shi.
Da kyau.
Da Allah ja su ku yi gaba.
Magana na kuɗi ba kuɗi ai.
Za ka ba, zai ba su ai.
Zan magana da ku.
Okay, ba wani saura cash da za ka dan ba da?
Babanka ya mutu dai.
Ai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Gobe Alhaji zai mutu.
Allah.
Na gama komai.
Anya kwa rayuwar nan za ta yiwu a haka? Kullum a ce kai kana ɗan gidan mai kuɗi amma ba ka da ko biyar? Kai, ni fa gaskiya yanke shawara zan yi. Alhajin nan ya zo ya tara komai, ya yi ƙababa a kai. Amma ni fa sai na nemo wa kaina mafita dole.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yes, you can!
Halifa.
Allah sarki my dad. Ka sorry dad. Ashe Alhaji haka yake ƙaunata. Wallahi dai wannan abun sai na ji tamkar ya fi so na akan 'ya'yansa duka. Ina ji an ce an saka har da aure na sai na ji wani shar a zuciyata. Babu komai. Bari in kira waɗancan jakan. Kada su je su aikata abin nan fa. Ina zuwa, bari in kira na musu.
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you. The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Me yake faruwa ne? Kar su je a samu matsala fa. Ina zuwa, ina zuwa.
Yawwa, ina Alamin yake? Dan na duba ban gan shi ba.
To ai ni ce nake ma ya fito. Ina jin yana ɗaki.
To yanzu za a tafi ɗaurin aure a ce ya zama da Allah dubo min shi.
Bago.
Ah.
Kun zama ready?
Komai intact, komai intact.
Eh?
Eh, mai gida, mun shirya.
To in ga muku gaskiya.
Yes.
Yau fa ba mutunci. Yau ba mutunci. Kun ji? Mu je mu ɗauki mota mu tafi.
Yaya?
Bai fa shirya ba gaskiya ni da na je.
To bai shirya ba, zama zan ina jiran sa. Ni zan tafi kawai, idan ya shirya ya same ni.
Okay.
Amin.
Ina wakilan ango?
Ga muna.
Ina wakilan amarya?
Ga muna. A ɗan ƙara ɗan jira kaɗan mana. A yaya muke jira yanzu tukunna, kaga sai a ɗaura auren.
Ai sai ya fi.
To Tahir, kana nan, wa'annan suna ga jama'a kuma?
A ɗan jira mana, ɗan jira da ya zo ko? Ai zai fi daɗi ma ko? Yawwa. Zai fi.
Amma wakilci gaskiya ne.
Amma kuma ai cewa yi da ni fa gashi. Yawwa, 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 ina zo.
Okay, thank you. Kai ku shiga mota mutum.
To, ban san ma ban buɗe wayar ba. Na batta a kashe, bari in buɗe, kuma na san ina da masu son magana da ni.
Ai ya kamata a daura auren nan. An bar mutane a tare a daura auren nan.
Ina waliyin angon nan?
Ga ni nan.
Ina wakilin ango?
Ga muna.
Ina wakilin amarya?
Ga su.
Ga muna. Ai a daura auren nan kawai.
Bago. Sa motar nan wuta.
Zo ka shiga mota.
Aisha.
Ai magana ɗaurin auren nan a dakatar.
Ba abin da zai dakatar da wannan ɗaurin auren.
To ɗaurin aure ba za a yi ɗaurin aure ba.
Ɗaurin aure za a ɗora shi.
Ɗaurin aure ba zai yi ba.
Ɗaurin aure zai yi.
Sirrin kasuwanci na, duk da ni mai ƙaramin ƙarfi ce, amma hakan bai karya min da gwiwata ba, ina tsaye dam akan ƙafafuna.
Yanayin faɗaɗar kasuwancin kayan marmari na ya ƙaru bisa kaso mai yawa, duba da yanayin yadda kwastomomi na suke share mana hawaye.
A koda yaushe na fito kasuwanci na ina jin daɗi. Kwastomomi na suna cewa suna jin daɗin mu'amala da ni.
Kwastomomi na su ne abin alfahari na, domin su ne abokan zamana a kullum a wajen sana'ata ta kwalliya.
Kwarai da gaske, da datar Dorosoft nake amfani wajen tura mu kwastomomi na style na kalar ɗinkuna na. Tsadar datar da take addabar mu yanzu a faɗin Najeriya, Dorosoft ne kawai suka yi fice wajen sauƙaƙa ma kwastomominsu a wajen mu'amala.
Datar Dorosoft ita ce sirrina.
Sirrin kasuwanci na shine amfani da datar Dorosoft.
Kasuwancin zamani a yanzu sai an haɗa da datar Dorosoft.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam, baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rajista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.